الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور.
نعم. نعم.
إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Na'am, wannan suratul Duri kenan wadda take makiya, ayoyinta 49. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wa dur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da ad-dur, shine dutsen nan wanda Annabi Musa ya zance da Ubangiji a kansa. Wa kitabin masdur, da kuma littafi wanda yake abin rubutawa. Fi raƙin manshur, a cikin takardu wanda suke manshuru, ababen shimfiɗawa wanda ba ababen naɗewa ba, kama wanda ake ɗaiɗaita su. Shi kitabin ɗin wasu malaman sun tafi akan cewa Attaura ne, wasu kuma suka tafi akan cewa Alƙur'ani ne. Wal Baitul Ma'mur, da kuma Albaitul Ma'mur shine wato guri ne yadda malamai suka faɗa, suka ce a cikin sama ta uku yake, wasu kuma suka ce a cikin sama ta shida, wasu kuma suka ce a'a yana sama ta bakwai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i, to a can wajen sama ta bakwai an je waje da ake cewa Albaitul Ma'mur, wanda ya bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi Ibrahim a nan ya mi jingina bayansa a nan Baitul Ma'mur, wanda aka ce a kullum mala'iku 70,000 suna shiga cikin wannan ɗaki suna kewaya shi. Idan sun fita to ba za su kuma dawowa ba, sai kuma sun ne za su kuma shiga. Shine Albaitul Ma'mur. Kuma wasu malamai suna cewa shi wannan ɗakin Albaitul Ma'mur yana daidai setin Ka'aba. Da a ce daga can sama ta bakwai zai faɗo, to zai faɗo daidai setin Ka'aba ne. To Ubangiji duk yana rantsuwa da su. Wasaƙafil marfu'i, da kuma sama wadda take a ɗaukakawa. To ita ma wasu malaman tafsiri sun ce sama ake nufi a nan, wasu kuma sun ce a'a al'arshi ne, wasu kuma suka ce a saƙafil jannati ne, yawwa rufin aljanna. Na'am, wal bahar masjur, da kuma kogi wanda yake abin cikawa, shine cikakken kogi. Na'am, jawabin rantsuwar shine inna azab rabbika lawaqi'un, haƙiƙa azabar Ubangijinka lawaqi'un, lalle mai saukuwa ce, mai afkuwa ce ga wanda ta cancanta a gare su. Malahu min dafi'in, ba shi da wani wanda yake mai ijewa daga ita wannan azabar. Na'am.
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, yake cewa yawma tamuru sama'u maura, ma'ana haƙiƙa azabar Ubangijinka mai sauka ce a ranar da sama take raurawa, raurawa ma'ana take yin girgiza, take kewayo. Wata sirul jibali saira, su kuma duwar tsaunuka su ne duwatsu suke tafiya tafiya. Yawwa, an ce hikima a cikin wato raurawar ita sama da kuma tafiyar su duwar watsu, domin a sanar da cewa kuma shi kenan duniya ta ƙare kuma babu sauran dawowa tukunna.
Yawwa, domin ita ƙasa da ita sama da abin da yake tsakaninsu duk an halicce su ne domin raya ƙasa. Yawwa, ita sama an gina ta ne don ta zama rufi gare mu. Ita kuma ƙasa Ubangiji ya shimfiɗa mata ila, ya shimfiɗa ta, aka sanya tsaunuka a ciki domin kar ta dinga raurawa, ya zama ta samu tabbatuwa domin a dinga tafiya a kanta da sauran abubuwan da kuma Ubangiji ya kaddara za a yi a kanta. To shi yasa a wannan ranar ta alkiyama wata sirul jibali saira, yawwa, su ma duwar watsin za a tafiyar da su, saboda kuma duniya ta riga ta kare, babu maganar dawowa ga ita duniya. Na'am. Fawailun, fawailun, don haka tsananin azaba a wannan rana ta tabbata limukazzibina, ga wanda suka masu ƙaryata ma'aika.
الذين هم في خوض يلعبون.
Yace su ne wa'annan wanda suke yin wasa fi haudin, a cikin cuɗawarsu cikin barna, ma'ana suna shagala da kafircinsu. Na'am.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Yace a ranar
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ya ce a ranar ne yudda'una, ake ija su, yawwa, ma'ana yudfa'una bi unfin, ana ija su da tsanani izuwa wuta, izuwa wutar jahannama da a ingizawa. Kada su za a dinga yadda ka san irin ko irin makiyayi yana kada awaki da tsanani yana dukansu, haka za a dinga kada kafirai, mala'iku suna dukansu suna kada su izuwa wuta. Na'am. Hadhihi an-narul lati, sai a gaya musu wannan ai ita ce wutan nan da kuka zamo kuna ƙaryatawa. Na'am. Afasihirun haza.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Afasihirun haza, yanzu wannan azabar wadda kuke gani, yanzu wannan sihiri ne? Yanzu wannan zai zamo sihiri kamar yadda kuke faɗa a cikin wahayin wahayi ya zo kuke cewa sihiri ne? Am amtul la tubsiruna, ko kuma ku ne ba kwa gani ne? Na'am.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Islawa, sai a ce da su ku shige ta, ma'ana ku ɗanɗani zafin wutar. Fasbiru aw la tasbiru, ko ku yi haƙuri a kanta ko kada ku yi haƙuri a kan ita wutar, to wannan sawa'un alaikum, duk daidai ne, babu wani mai taimaka muku, ba mai fitar da ku daga cikin wannan wuta. Inna ma tujzauna, dahir dai ana saka ya muku ma kuntum ta'maluna, abin sakamakon abin da kuka aikata. Yawwa, to in kana jin irin wannan, kana ganin irin wannan, sai ga babu abin wani sha'awa ga kafiri. Yawwa, ba abin da zai sanya saboda shi kafiri idan ka tuna ƙarshensa, wannan ba shine ƙarshen kafiri, to sai ga menene abin sha'awa a kafiri? Yawa, me zai zo da shi da zai burge ka? Duk irin kyale-kyalensa da irin duniyarsa da menene, me zai burge ka ga kafiri wanda ƙarshensa wuta, ƙarshen tozarta, ƙarshensa gidan la'ana, ƙarshensa nisa ga Allah, nisa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama? Me amfanin wani amfanin abin so a jikin kafiri? Babu abin so ga kafiri ko wani abin sha'awa ga kafiri. Na'am.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya ce al'ada alkur'ani kenan, in an faɗi makoman kafirai sai kuma a zo a faɗi makoman muminai. Yawwa, ga hanya nan ƙwaya biyu, kai ka zaɓi kuma wadda za ka bi. Yawwa, innal muttaqina, haƙiƙa su wanda suke mashayin Ubangiji, wanda suke tsoraci Allah ta hanyar bin umarnin Allah da kaucewa hane-hanensa, fi jannatin, wa'annan sun kasance a cikin aljannatai wa na'imin da ni'ima. Fakihina.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Ya ce fakihina, suna masu jin daɗi, bima atahum rabbuhum, da abin da ubangijinsu ya ba su, da kuma ya ubangijinsu ya tsare su azabar jahima, azaba ta wuta. Na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ya Ce kulu, sai a ce da su, su muminai kenan, Allah sanya mu cikin su, ku ci ku sha kuna masu jin daɗi, bima kuntum ta'amaluna, saboda sababin ayyukanku.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Ya ce muttaki'ina, suna kishingiɗe, ala sururin, akan wasu gadaje, musfufa, ababen jerantawa, wanda ɗaya na bin ɗaya, suna kishingiɗe akan wannan gadaje, wato gadaje na alfarma. Wazawwajnahum, Allah kuma ya ce muka gwama musu, ma'ana muka aura musu. Ma'ana aurawa a nan ba da a can kuma ai babu magana aure. Aka gwama su bihurin inin, da mata wanda suke farare masu manyan idanu, su ne kyawawan mata masu manyan idanu. Na'am.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Wallazina amanu, Allah ya ce wannan wanda suka yi imani, wata ba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, kuma zuriyarsu suka biyo su ta hanyar yin imani su ma, alhaqna bihim zurriyatihim, Allah ya ce za mu riskan musu da zuriyarsu a cikin aljanna. Wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba za mu tauye musu komai daga cikin ayyukansu ba. Yawa, idan ka yi aiki, ka yi aiki nagari, to zuriyarka ko da aikinsu bai kai ba, Ubangiji sai ya riskar da su zuwa ga aikin naka, sai ya zama su ma in ka je gidan rahama sai ga su ma Ubangiji saboda binka ga Allah, su ma sai Allah ya riskar da su a cikin gidan rahama. Kuma ita zuriyar, in an ce zuriya, ba wai sai 'ya'yanka abin da ya fita ta zuriya ka ɗan ɗan wannan su ne zuriya ka ba, har iyayenka duk zuriya ne. Yanzu iyayenka, kakanninka can baya da kuma far'unka da usulunka, wannan duk zuriya ka ne. To idan ka ba Allah, ka ba Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala irin aikin da kai, idan ka Allah ya sanya ka a gidan rahama, sai Allah ya rizkan ma da zuriyarka su ma su biyo ku a nan gidan rahama ko da aikin su bai kai ba. Shine kaga hadisin Bukhari wanda da yake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya Rasulullah, kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Mutum ne yake son mutane amma kuma bai kai su daraja ba. Sai ya ce almaqu ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ko ku hadisin sayyidina Anas, kaga da ya zo yake cewa ya Rasulullah, ina son ka. Wani ya zo gurin shi yake tambaye wajen shugaba, yake cewa yaushe ne tashin alkiyama? Yake cewa me ka tanadan mata? Ya ce ba wani yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, illa anni uhibbullah wa rasula, ni ina son Allah da annabi, shine tanadin da yawa alkiyama. Shugaba ya ce anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce ba mu taɓa farin ciki a musulunci kamar wannan ranar da aka faɗi wannan cewa mutum yana tare da wanda yake so muke so ba. Kaga Anas ya ce fa ana uhibballaha wa rasula wa Ababakar wa Umara wa arju an akuna ma'ahum wa illam a'mal bi misli a'malihim. Yace ina son Allah, ina son annabi, ina son sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar, ina ƙaunar Allah ya rizkar da ni da ayyukansu ko da ban yi aiki irin nasu ba. Da wato ko ba zuriyar ba, ka so mutum ka yi aiki irin nasa sai ya zama alƙiyama kana tare da shi. Yawwa, ba mun sha kawo muku hadisin Muslimu ba, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma majadalatu ahadukum fil haqqi yakunu lahu fid dunya bi ashadda majadalatan min al-mu'minina rabbihim fi ihwanihim allazina udkhilun nara. Jayayyar da ƴan uwanku suke yi a duniya irin kamar musu bata kai jayayyar da mu'mine za su yi da Allah ranar alkiyama ba. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna ba su ga masoyansu ba, sai su je su ce ya Allah, ihwani na kanu yusalluna ma'ana wa yusumuna ma'ana wa yahajjuna ma'ana kad adkhaltahum an-nara. 'Yan uwanmu muna sallah tare da su, muna azumi tare da su, muna hajji tare da su, muna aikin alheri tare da su, Allah ka shigar da su wuta kuma mu ko muna aljanna. A nassin hadisin sai mazala yake cewa sai Allah ya ce musu izhabu fa akhriju man arabtum, Ku je wutar, duk wanda kuka san shi ku fito da shi daga cikin wutar. Su je wutar kuma su fito da shi. Sai ce ya rabbana kada a harajna mana amartana, mun je mun fito da duk wanda ka umarce mu. Yawwa, to shi yasa da'iman ya zama kana abota da mutanen kirki, wanda aka ce wannan mutumin kirki ne, mutumin Allah ne sosai, na annabi ne sosai, to ka yi ƙoƙari ya zama kana tare da shi. Yawwa, a alƙiyama sai ga zamanka da shi wannan ya amfane ka. Allah ya samu dace. Yawwa, shine ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba za mu tuyo musu komai daga cikin ayyukansu ba. Irin abin su iyayen da su wayanda aka janyo musu zuriyar tasu aka riskar da su, ba wai sakamakon su za a yi ba a bawa su zuriyar tasu ba, ba haka ba ne. Yawwa, daga cikin farla Allah ne. Kullum ri'in bima kasaba rahin, shi dukkanin wani mutum abin jinginarwa ne da aikinsa. Na'am. Amdadna.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Allah ya ce wa amdadnahum, kuma za mu daɗa musu a cikin kowane lokaci bayan kowane lokaci a cikin zaman su gidan aljanna, bi hatin, da kayan marmari, walhamin ga kuma nama, mimma yashtahuna, daga dukkanin abin da suke shahawarsa Ubangiji zai taba su.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una fiha ka'asan, suna miƙeƙeniya da gidauniya wa irin kamar kofin aka cika shi da giya shine ka'asu. To suna miƙeƙeniya da shi fiha a cikin aljanna suna sha, lalaguwin fiha, wanda babu wani surrun zance a cikin shan wannan giyar ta aljanna, wala tasimin, haka nan babu wani laifi da zai same su da sababin shan wannan giyar, saɓanin giyar ita duniya. Yawa, duk wannan Allah ya shirya a gidan rahama, a gidan aljanna. Wato duk nau'in daɗi da ka sani Ubangiji ya ajiye shi a gidan aljanna, a gidan rahama. Shi yasa za ka ga ahalin lahi wanda suke ahalin basirata za ga suna fatali da duniya. Mu nan karanta muke muna ji, su ka Ubangiji ya buɗe ruhinsu suna gano irin wannan shagalin a gurin Allah, suna jin shuhudin gidan aljanna, za a zauna da shugaba a gidan aljanna, ga sahabban annabi, ga manya-manyan bayan Allah, ga abubuwa na jin daɗi. To sai ka ji suna kyamar duniya, sai ka ji suna kyamata. Ai dole ne ma su kyamata duniya wanda Allah ya buɗa masa ya gano irin wannan abin. Na'am.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ya ce ga kuma wasu bayi, su ne gilmanun ɗin, wasu bayunsu suna kewayo a kansu don yi musu hidima. Ka annahu lu'lu'un makanunun, kai ka ce su wasu lu'ulu'u ne makanunun wanda yake ɓoyayyen lu'ulu'u, saboda irin laɗafar jikinsu da irin kyan da Allah ya zuba a tare da su. Yawwa, haka suke. Shine Busiri yana faɗa siffar manzan Allah, yake cewa ka annahu lu'lu'ul makanun fi sadafin. Yace kai ka ce shugaba sallallahu alaihi wani irin lu'ulu'u ne wanda yake ɓoyayye a cikin kwasfansa. Yawwa, fi man dikin min huko. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Wato sai kaga ta nan ne kaga yadda su Busiri yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga ashe yadda ake faɗa irin kyawun yan aljanna da su gilman din da ake faɗa gabaki ɗaya sun samu ne gurin annabi. Wani ɗan kaɗan ne aka ba su daga cikin hasken manzon Allah. In ka ɗauko irin abin da Busiri ya faɗa ko, yawwa, yana siffanta jikinsa malam da lu'ulu'ul makanun sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Ya ce she shasinsu ya fuskanci sashi, ya tasa'aluna, suna masu tambayar shashi.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Ƙalu, sai su ce haƙiƙa mu mun kasance kafin nan a cikin mun kasance a cikin ahalinmu, ma'ana a can duniya, mushfiqina, muna masu shayin azabar Ubangiji.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
Fa Manallahu alaina, dan haka sai Ubangiji ya baiwa a gare mu ta hanyar yi mana gafara, wa qana azabus samum, Allah kuma ya tsire mu azabar wuta wadda take mai shiga jiki.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Inna kunna, suka faɗa dai sai su ce haƙiƙa mu mun kasance kafin nan a cikin zamanmu na duniya na du'uhu muna bautawa Allah, ma'ana muna masu kaɗaita Ubangiji. Innahu haƙiƙa shi Allah huwal barru, shine wanda mai kyautatawa, mai yin gaskiya a cikin alƙawarinsa, arrahim wanda kuma yake mai jin kai, mai girman rahama kenan.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya ce fazakir, don haka ya Rasulallah fazakir, ka dawwama akan wato yin gargaɗi ga su wa'annan kafirai. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Allah yana mai yaban manzon Allah yake cewa ya Rasulallah, kai baka zamo mai halin, baka zamo boka ba ko mai halin taɓinka, bi ni'mati rabbika, saboda ni'imar da Ubangiji ya a gare ka. Ubangiji yana a nan wajen kamar Ubangiji yana yaban hankalin annabi ne, yawwa cewa shi bai mai halin taɓinka ba ne yadda su kafare suke faɗa. To manzo Allah ba haka ba ne sallallahu alaihi wasallama.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Ya ce bari dai su kafirai suna cewa sha'irin, ai shi mawaƙi ne, na tarabbasu bihi raibal manunu, da muke dakon, da muke yi masa dakon masifun zamani. Yawa don haka masifin zamani su zo sai ya zama ya tafi, ma'ana ya mutu, kamar yadda waninsa daga cikin mawaƙa suke yi. Ƙul, don haka ka gaya musu ya Rasulallah, tarabbasu.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Ya ce ku yi dakon halakattawa, ku yi dakon mutuwattawa, fa inni ma'akum minal mutarabbisina, haƙiƙa ni ma ina tare da ku daga cikin masu yin dakon, yawwa masu yin dakon halakakku. Haka fa uzibu bis sayfi yawma badarin, ga ku a ranar Badar ba su ji daɗi ba ga baki ɗinsu. A ranar Badar Allah ya tattaro su ga baki ɗin duk masu yin wa'annan rashin ladabin ga wannan janabi mai girma. Allah ya tattaro su ranar Badar ga baki ɗin, sai ga su duk an kashe su, wasu kuma an kakkama sun zo hannu suka zama bursunonin yaƙi.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Ya ce bari dai yanzu hankulansu ne suke umartansu da wannan faɗin da suke dangana sihiri ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kahana, ko kuma halin taɓinka, hankalinsu ne take umartarsu da wannan? Ai ba ita bace, ba zai zamo haka ba. Am bari dai hum qaumun dagu dagu, su mutane ne wanda suke masu ƙetare iyaka gurin yin kafircinsu.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Na'am, am yaquluna taqawwala, bari dai yanzu suna cewa taqawwalahu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kirkira alqur'ani. Ba zai zamo haka ba. Bal bari dai la yu'minuna, bari dai su ba sa yin imani, istikbaran kawai dan girman kai. Na'am.
فلياتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To idan dai suna rayo cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya kirkira alqur'ani, to falyatu bi hadisin mislihi, su zo da wani zancen mislihi, kwatancin alqur'ani, irin alqur'ani, in kanu sadiqina, idan kasance masu gaskiya ne a cikin faɗinsu. Yawwa, ai su ma larabawa ne, kuma alqur'ani ya zo ne da harshen larabci, to su zo da irin alqur'ani in sun isa. Wannan yana daga cikin babbar mu'jiza, har yau kuma an rasa yadda za a yi a zo da irin alqur'ani. Yawwa, akwai wani can daga cikin su manya-manyan su malamai da aka yi a baya, yana ji da iya gwaninta da iya zancen larabci, sai yake cewa kai shi dai dan an ci ba iya zuwa da alkur'ani ba, amma dai bari dai shi dai zai dan jarraba. Saboda haka ya tsaya ya tsara maganarsa, ya tsara magana, Sai da ya gama sai ya baje ta. Aka ce eh to ga zancen ka dai iya fasaha da yayi, to amma kuma a ɗauko a duba ina irin abin da ake jin ana karanta Alƙur'ani, babu. Yawwa, babu. Kuma zai gashi kuma ana cewa ai babu kaza, babu kaza. Sai kuma ya ji kunya, shi ma da kansa ya ce to ya yadda da wannan, ya sallama. Na'am.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, ai su kaga ba a halicce su ba ba da wani abu ba. Am humul khaliquna, ko kwa a'a suna rayin ko su humul khaliquna, su ne masu halittar kawunan su. Duk ba haka ba ne, su ba masu halittar kawunan su ba ne.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
Ya ce am khalaqus samawati wal ard, ko kuwa yanzu sun halicci sammai da ƙasai ne? Inna, ba su halicci sammai da ƙasai ba. Bal bari dai la yuqinuna bihi, su ba za su taɓa yin imani da shi ba ne. Na'am.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Na'am, ya ce am indahum khaza'in rabbika, yanzu akwai taskokin Ubangijinka a gurinsu ne har da za su dinga balantana su keɓanci wanda suka so da wata ni'ima kamar ko annabta ko makamancin wannan. An humul musaitiruna, ko kuma su ai ba su zamo musaitiruna masu iko ba. Na'am.
أم لهم سلطان أم لهم سلم يستمعون فيه فليات مستمعهم بسلطان مبين.
Amlahun sulamu, ko kuma akwai wani tsani gare su ne da suke hawa zuwa sama, yastami'una fi, da suke sauraron zancen mala'iku a cikinsa. To in dai haka ne abin da suke da'awa, to falyatu mustami'uhum, su zo da mai jiyo musu ɗin wanda yake da'awar jiyowa ɗin, mai da'awar jiyowar ya zo bisul ɗan mubin, da wata hujja wadda take mabayyaniya. Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Na'am, ko kuwa akwai wato wani gaibi gare su ne da ake sanar da su, fahim yaktubuna, da suke rubuta abin da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryacen su daga nan ne? Duk ba zai zamo haka ba.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Ya ce bari dai yuriduna kaidan, su dai suna nufin ƙulla makirci ne gare ka ya Rasulallah. Fallazina kafaru, dan haka wannan wanda suka kafircewa Allah, humul makidu, su ne ababen shiryawa, ababen rinjaya, ababen shiryawa su makidan, ma'ana ababen rinjaya. Na'am.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Ya ce yanzu akwai wani Ubangiji ba Allah ba gare su? Ma'ana babu wani Ubangiji in ba Allah ba gare su. Subhanallahi, tsarki ya tabbata gare shi, amma shirkuna da abin da suke tare ya ci da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Ya ce idan suka ga wani yanki daga sama saƙiɗan yana mai nufin faɗo musu, kamar yadda suke faɗa, suke cewa asqida alaina kisfan minas sama'i, to ya ƙulu sai su ce haza sahabun markum, wannan girgije ne wanda yake curarre. Na'am.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Don haka ya ce fazarhum, don haka ka ƙyalis ya Rasulallah, ka rabu da su su ci gaba akan abin da suke na kafircinsu har su haɗu da yinin nan nasu wanda suke mutuwa a cikinsa.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Ya ce a ranar ne da kaiduhum, kaidinsu, ƙulle-ƙullensu, la guni anhum shay'an, baya wadatar musu da komai, wala hum yunsaruna, su kuma ba ababen taimaka ba ne.
وإن للذين ظلموا
Ya ce haƙiƙa azaba kuma bayan wannan azabar da take nan duniya, ya ce ta tabbata ga wa'annan da suke zalunci ta hanyar kafircinsu. Walakin na aksarahum, sai dai cewa yau yawan su la ya'lamuna, ba san haka ba, ba san cewa azabar za ta sauka gare su ba. Na'am.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Wasu duk li hukumar rabbika, ya rasulullah, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka ta hanyar wato jinkirta musu da Ubangiji yake yi. Fa innaka bi ayunina, haƙiƙa kai kana magananmu, yawwa, ma'ana kana cikin kiwonmu. Wasabbih, ka yi tasbihi, kana mai cuɗa tasbihin da godiya da Ubangijinka. Ma'ana kul subhanallahi wa bihamdihi hina taqum, a yayin da ka miƙe, ma'ana ka tashi min manamika, daga baccinka, aw min majalisika, ko daga inda kake zaune. Wato ku yi tasbihun Ubangiji kana mai cuɗanya tasbihin nan da godiya da Ubangijinka. Kaga nan shine abin da sai da Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam take faɗa, take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya farka kabbara asharan, yana yin kabbara 10, ya ce Allahu akbar, sannan ya alhamdulillahi 10, ya yi tasbihu 10, ya yi hailala 10, ya yi istighfari 10, kuma sai ya ce Allah magafirli warhamni wahdini warzuqni wa afini, sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan ka duba a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, shi kuma kaga ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi daga bacci yana karanta ayoyi 10 nan na ƙarshen surata Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl wan nahar la'ayatin, haƙi zuwa ƙarshe. Yawa, sai kuma kaga hadisin Tirmidhi ne, kaga yake cewa ma jalasa qaumun majalisan lam yazkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabihim illa kana alaihim taratan yawmal qiyamah. Yawa, mutane ba su zauna a wani majalisi ba, ya zama har a tashi daga majalisin ba a ambaci Allah ba, ba su yi salati ga annabi ba, to face wannan majalisin sai ya zame musu asara a ranar tashin alkiyama. Shi yasa duk sanda aka zauna a wani majalisi, to a dinga yin kan a bar wajen, a yi ƙoƙari a dinga yin istighfari ko a yi salatin annabi ko a yi wani abu dai wanda shari'a ta nuna a yi. Yawwa, kaga shine wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbihu, sannan ka tsarkake Ubangijinka min al-layli, da daddare, wa idbarun nujum, da kuma bayan faduwar wato fakuwarsu taurari, shine da daddare kenan. Su ne suka ce ma'ana a na farkon ka yi sallar isha'ai ne, shine magarba da isha'i. A na biyun kuma shine aka ce wakila asubihi, aka ce ita ce sallar asubahi, shine idbarun nujumi din. Alhamdulillah. Na'am, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Na'am, ya ce to wannan suratul Najm kenan, wadda ita ma Makkiya ce, tana da ayoyi 62.
Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa. Wan najmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa da tauraro, iza hawa, a yayin da tauraron nan ya ɓuya. To malaman tafsiri wasu daga ciki an ce ma'anar tauraro ana nufin dukkanin taurari Ubangiji yake rantsuwa da su. Wasu kuma suka ce tauraron nan ai Alƙur'ani ne. Wasu kuma suka ce a shi tauraron da ake nufi annabi ake nufi sallallahu alaihi wasallama. To Allah yana rantsuwa da shi. Ma dalla sahibukum, ma'ana sahibukum wannan shugaban naku, ma dalla bai ɓace ba gabarin tafarki na shari'a, yana nan a miƙe akan tafarki na shari'a, shine ma shari'a. Wa magawa kuma bai cuɗanyi, wato wa magawa bai cuɗanyi wani abu na jahilci ba ko kuma na ɓarna. Yawwa, domin wato ma'ana bai haɗu a tafarki na ɓarna ba ko kuma tafarki na ƙarya. Wa ma yantiqu anil hawa, haka nan kuma bai zamo yana furici ga barin son zuciya ba. Duk abin da zai furici gare shi to wahayi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ita shari'a gabaki ɗaya a kamun shari'a yana tabbata ne da littafin Allah shine Alƙur'ani da kuma sunnar annabi, sai kuma abin da ya zamo ya tabbata ta hanyar ijma'i ko kuma aka yi kiyasinsa daga cikin littafin Allah ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. To su ma wa'annan masu tabbatuwa ne da littafin Allah da sunnar annabi. Shi yasa wanda ya duba Jawahirul Ma'ani akwai wata ƙa'ida da Maulana Shehu Tijjani ya kawo ta, wadda mazmumin da ya ƙa'idar abin da Shehu yake faɗa cewa duk wani hukunci idan ka gan shi in ya kauce wa littafin Allah ya saba wa sunnar manzan Allah, to wannan sai a ajiye shi. A dunkule abin da mazmunu wannan ƙa'ida da Maulana Shehu Tijjani ya kawo ta, insha Allah ko wajen gobe mai wa zan fito ta in karanta ta domin a saurare ta. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shi bai zamo ba face wahayi ne yuha ilaihi da ake yi zuwa gare shi. Wato shi shugaba sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka gani ya bayyana a tare da shi to daga Allah ne, daga Allah ne. Shi yasa zaka ga in ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, yanzu kowa nan wajen akwai irin abin da yake so ya bayyana a gare shi mai kyau, akwai kuma abin da yake bayyana gare ka wanda baka so mutane su yi idilaki a kansa. To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam saboda kamalarsa, saboda shi kaɗai ne wanda a duk halin da yake ciki tsinkaye ake a game ya aikata, a game yayi, saboda an san daga Allah ne. Yawwa, shi yasa zaka ga a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas na wannan wanda ya kawo sallar shugaba sallallahu alaihi wasallam raka'a 13 nan, kaga ai Abbas ne ya tura shi ya ce ya je ya kwana a gidan shugaba domin ya ga me ake yi da daddare. Yanzu a haƙƙin wani ne a ce a je a ga me kai yi da daddare, ba za ka yadda ba. To amma saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya bayyana gare shi gaskiya ne, kuma Allah wannan abin Allah yake nufi, shine muradullahi shi annabi. To duk abin da ya fito da gare shi zancensa ne, aikinsa ne, abin da ya ishara zuwa gare shi ne, abin da ya bani, duk abin da zai fito daga gare shi to wannan abin shi Allah yake nufi, kuma gaskiya ne, kuma daidai ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga a cikin hadisai kamar irin hadisin Ibn Umara da zaka ja ce irtaqaitu ala zahar baitin lana, wata rana na hau kan suran ɗakin mu, ɗakin Hafsatu, ina gyara, ice fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai na gano shugaba sallallahu alaihi wasallama yana shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hala'i. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a kowane hali neman ganin sa ake gaskiya ne, kuma Allah ya tsare janabinsa, ba abin da Ubangiji baya so a gani a tare da shugaba, wani ba wanda ya sayi dalaki zuwa ga wannan abin.
Ba zai yiwu ba. Dan kar wani sai ga ya ce to a cikin hadisi Ibn Umar ya aka ya hau kan rufi har ya gano manzon Allah a cikin hala'i, cikin makewayi. To ai shi manzon Allah gabaki ɗayansa haske ne, abinda ba a so a gani Allah ba zai bari a gani ba, sallallahu alaihi wasallama. Don haka in huwa illa wahayin yuha, shi bai zama face wahayi ne da ake yin wahayi zuwa gare shi, sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Allamahu shadidul quwa, wanda mai tsananin ƙarfin nan, allamahu ya sanar da shi, zumin ratin, shine wanda yake ma'abocin ƙarfi, fastawa da ya daidaita, wa huwa shi ya daidaita, wa huwa shi bil ufuqil a'la, a sasanni wanda yake mafi girma, shine ufuqil shamsu kenan, kamar yadda shi nan al-mufassir ya kawo, ai inda mutli'aha ala suratul lati khuliqa alaiha, yana nufin shi nan Jibrilu, abinda shi al-mufassir ya kawo kenan. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a kogon Hira, yawwa, ya gan shi a cikin surarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi shi, shine yana da fiffike 600, kamar da shi al-mufassir ya kawo anan. Sun madana, sannan sai ya kusanta zuwa gare shi, fatadalla, sai ya ƙara kusanci zuwa gare shi, fakana ƙaba ƙausai ne au adana, sai ya zama wajen kusanci gare shi gwargwadon ƙausai ne baka guda biyu, au adana, kai bari ma dai mafi kusanci da baka biyu, saboda kusancin da ya zuwa gare shi. Nan wasu malaman tafsiri sun tafi a nan akan cewa wannan dunuwin wanda ake nufi a nan Jibrilu ne. Wasu masu tafsiri sun tafi akan haka, wasu kuma daga ciki sun tafi akan cewa a'a, ba Jibrilu ba ne, Allah ne. Yawwa, ya kusanta zuwa gare shi, dana ya kusanta, fatadalla ya kuma kusanta, ya ƙara a cikin kusancin, fakana sai ya zamo gare shi kusancin gwargwadon baka biyu, au adana, kai bari ma mafi kusanci da baka biyu, saboda tsananin kusancin. Kaga sai abu dai ba za ka iya rabewa ba kenan. Yawwa, gashi kuma abu ne ƙwaya biyu ne, kamar dai abin da yake fassara wannan shine kamar faɗin Shehu da yake cewa fasirrun salari sirri bi sirri wahadahu fa ma sama illa al wa sirru la hutu. Yace fasirrun, yana faɗi magana akan Isra'in manzon Allah, fasirrun wani sirri ne sara da ya tafi lisirri zuwa wani sirrin, wa sirru wahadahu, sai ya ce haƙiƙar sirrin kuma ƙwaya ɗaya ne. Fa ma samma illal haƙu, ba abin da ya gwanzu in ba haƙu ba Allah, wa sirru la hutu. Amma kuma yana nan a bawan sadi shi manzon Allah. Karka ce masa Allah, karka ce manzon Allah Allah. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. To shine wasu tafi akan, kuma muka ɗauko kaga hadisin Imam Bukhari, kaga akwai hadisin da ya kawo na a cikin kitabut tauhidi, wanda yana zance akan Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da shi Shariku ya karɓa gurin sayan na ana, kaga a cikin cewa wadanal jabbaru rabbul izzati hatta kana ka qaba qausaini ar'audana. Yawa, duk da malamai sun dan taba ita wannan ruwayar, duk da tana cikin Buhari, suna cewa to ai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba a siffanta shi da dunuwi. In ka ce masa uban ya kusanto, sai ya zamo kamar ka shabbaha shi da kuma aiki na hadisi ko. Yawwa, to amma da aka ya zo da cikin Sahih Buhari ya ce danal jabbaru hatta kana qaba qausaini aw adana, kuma haka ya zo a cikin ita wannan ruwaya ta Imam Bukhari. To wanda suka tafi akan wannan sai suka ce to anan in a cikin haƙƙin Allah ne, shi dunuwun da shi tadalli ɗin ba wai yadda ka fahimce shi ba haka yake ba. Ma'ana yana nufin irin tajallin da Ubangiji ya yi gare shi da siffofinsa na jamala da siffofinsa kuma na mahabba. Shi ne abin da yake nufi in a haƙƙin Allah ne, shi da nuwun da kuma shi tadalli ɗin da kusanci ɗin da ƙara kusanci ɗin. Allahu alam. Kuma fa'auha ila abdihi, don haka sai Ubangiji ya yi wahayi zuwa ga bawansa, ma auha, abin da shi Jibril ya wahayinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan ba a fahimci shi abin da Ubangiji ya wahayin nasa zuwa ga Annabi ba saboda girman lamarin. Yawwa, kaga dukkan yanzu Annabi Musa Da ya je munajati da Ubangiji, Ubangiji ya gaya mana irin abin da ya wakana tsakaninsu da Allah. Shi ko shugaba sai Allah ya rufe shi, sai Allah ya rufe hakikanin lamarinsa. Kawai fa auha ila abdihi ma auha. Yawwa, daman kamar yadda su malamai suka faɗa, daga cikin aike na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake umarni, ya umarci manzon Allah da ya gaya wa halitta. To wannan Ubangiji manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Akwai kuma abin da wannan tsakanin Allah ne da manzon Allah. Yawwa, shine kamar faɗinsa a cikin hadisi da yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum qalilan wa la bakaytum kaseera. Da kun san abin da na sani, inji manzon Allah, da dariyar da za ku yi kaɗan ce, kuka kuma mai yawa. Kun ga ashe akwai abin da ya sani kenan, Allah ya sanar da shi wanda kowa bai sani ba. Wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa. Akwai kuma abin da Ubangiji ya sanar da shi wanda ba shi kuma sai wani da wani, ba kowa ake sanarwa ba. Irin kamar abin da ya sanar da sai da Hafsa cewa ai a bayana Abubakar shine halifa, sannan sai babanki. Kaga wannan sirri ne ba a sanar da kowa ba. Yawwa, Allahu alamu. Na'am, ma kazabal fu'adu. Allah ya ce ma kazabal fu'adu, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta sare fantar da mara'a abin da zuciyar nan ya gani ba. A fatumarunahu, yanzu kwa dinga jayayya da shi alama yara, absa abin da yake gani. Wannan ana hidaba ne da su mushrikai na inkarin da suke ga janabin manzon Allah na abin da ya gani a daren Isra'i. Yawwa, na cewa ya ga Jibrilu a tafiyar wasu malaman, cewa ya ga Jibrilu ne a tafiyar wasu daga cikin magabata, wasu salaf, wasu kuwa suka tafi akan cewa ba Jibrilu ya gani ba, Allah ya gani. Daman Jibrilu ai tun tasowarsa, tun yana gurin Halimatu Sadiya dama yake suke tare da Jibrilu. Ai tun yana gurin Halimatu Sadiya yana da shekara kuma huɗu, ai Jibrilu ya zo ko? Yawwa, daga cikin wanda suka tafi akan cewa Allah ya gani shine kamar Ibn Abbas da Anas bin Malik da Hassan al-Basri da kuma wasunsu, sun tafi akan cewa manzon Allah Allah ya gani ƙuruƙuru a daren Isra'i. Yawwa, wanda Ibn Abbas kaga yana cewa ra'ahu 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 ra'ahu, ya ga Allah, ya ga Allah har sai da ya shiɗe. Ita ko sai da Aisha da aka gama da sai ta ce laqad qaffa sha'ari, hatsika jikina ta tashi. Baka je na cewa la tudruku la absar wa huwa yudrikul absar. Na'am, ta muje. Wala qad ra'ahu shine ya ce haƙiƙa ya gan shi ala suratihi, akan surarsa, nazratun ukhra, wani karan, inda Sidratul Muntaha, a nan Sidratul Muntaha. Lokacin da aka tafi Isra'i, an sani manzo a cikin hadisin Isra'i manzo Allah ya bayyana an je da shi nan Sidratul Muntaha, wanda an ce ita Sidratul Muntaha nan ne kamar duk abin da ya sauko daga can sama, to iya inda zai tsaya a Sidratul Muntaha, ba zai yi ƙasa ba. Idan kuma duk abin da ya tashi daga nan ƙasa, iya ƙarshen inda zai tsaya shine Sidratul Muntaha. To amma shi manzo Allah sai da ya wuce nan, yadda ya faɗa a cikin hadisi yake cewa hatta zahartul mustawan, har sai da na waje wani waje da ake cewa mustawan, asrafu fi sarifal aqlam, ya ina jin motsin alƙalama a wannan wajen, ina jin motsin alƙalama. Sallallahu alaihi wasallam, wa udkhiltul janna, inji manzo Allah ya ce kuma a wannan dare kuma aka shigar da ni aljanna. Na'am, inda ha jannatul ma'awa, a nan wajen akwai jannatul ma'awa, yawa, wanda mala'iku da arhawu suke tarowa da kuma rayuka na shahidai da saddiƙi suke tarowa zuwa gare ta. Na'am, iz yaksha sidrata ma yagsha, a yayin da abin da ya rufe ita Sidratul Muntaha din ya rufe ta, ma zagal basaru, yake cewa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zamo ya karkata ba, wa ma daga kuma bai ganinsa bai zamo ya ƙetare ba. Laqad ra'a, haƙiƙa ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin ubangijinsa wanda suke masu girma. Ubangiji ya nuna masa, ya ga ajaibu na malakutu, ya ga rafu-rafu, ba abin da Allah bai nuna masa ba a cikin daren Isra'i sallallahu alaihi
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قرأ وسيلة قرأ شو كرامة قرأ biya mana bukatu mu. Allah ka tsare mu ka kiyaye mu.
فاتحة الفاتحة.
Fatiha da salatul fati. Azim.
لطيف شابي.
Allah ɗif 12.
حسبنا الله ونعم الوكيل شابي.
Alhamdulillah rabbil alamin.